Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda mai sauraro, a cikin labaran namu za ku ji cewa a yanzu haka wato ƙungiyar Isra'ila ta tabbatar da cewa ta tsagaita wato yarjejeniyar da ake yi na sakin fursunoni tsakanin wato Isra'ilan da kuma wato ƙungiyar Hamas ɗin. Wanda Isra'ilan na ganin cewa ta daina sakin wannan fursunoni ne domin tana ganin cewa wato ƙungiyar Hamas ta karya wato dukkan wasu sharaɗai da aka kafa na wato yarjejeniya, kamar yadda ita ma wato ƙungiyar Hamas ɗin ke ganin cewa Isra'ila ta karya dukkan wasu dokoki da aka shar'anta na bi domin wato yadda za a gabatar da wato ingantaccen sulhu da kuma zaman lafiya mai ɗorewa a yankin na Gaza tsakanin wato mayaƙan Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. A Najeriya kuwa za ku ji yadda ake ci gaba da wato dambarwa akan batun wato ci gaba da wato sace mutane da ake yi don karɓar kuɗin fansa, wanda babu shakka taɓarɓarewar tsaro a ƙasar Najeriya ya yi ƙamari, wanda a yanzu haka ake iya ɗaukan mutum domin wato karɓar kuɗin fansa, walau jami'in tsaro, walau kuma ma'aikacin gwamnati, walau wani mai muƙami a gwamnati, walau kuma mutumin gari, wanda a yanzu haka babu wanda ba a ɗauka a ƙasar ta Najeriya domin karɓar kuɗin fansa wanda 'yan bindiga ke aikatawa, wanda hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa batun taɓarɓarewar tsaro a Najeriya ya kankama, domin babu shakka ya sa a yanzu haka babbar jam'iyya ta PDP ke ci gaba da sukar jam'iyya mai mulki akan gazawar da take da shi akan wato mulkin Najeriya, domin babu shakka babbar jam'iyyar adawa na ganin cewa a lokacin ta ba irin wannan ta'addancin a Najeriya ba, wanda kuma babbar jam'iyyar ta adawa tana ganin cewa idan ta ƙara samun dama, babu shakka za ta nuna jam'iyya mai mulki ta APC kuskuren da ta yi wato na wato fitowa mulki alhalin ba za ta iya mulkar wato talakawan ƙasar ba. Wanda ka san cewa tsakanin wato gwamnati mai mulki da kuma babbar jam'iyyar wato adawa ta PDP, a yanzu haka ana ci gaba da nuna yatsa, domin babu shakka jam'iyyar mai mulki na ganin cewa wato jam'iyyar PDP ita ce ta haddasa ƙasar nan a cikin wannan hali, domin babu shakka tun a lokacin da suke mulki wato harin ta'addanci ake yin sa a ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga wato yankin Gaza tsakanin wato ƙungiyar Hamas da kuma wato ƙungiyar Isra'ila, da kuma abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya akan batun taɓarɓarewar tsaro da kuma wato tsadar rayuwa. A jamhuriyar Nijar ma za ku ji irin abubuwan da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka ka san cewa a Najeriya ba wai wato iya batun wato taɓarɓarewar tsaro shi ake fama da shi a Najeriya ba, har da batu akan wato tsadar rayuwa wanda shi ma ake ci gaba da fuskanta don bayan wato janye tallafin man fetur wanda shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi. Wanda wato wannan batu na wato janye tallafin man fetur da shugaban na Najeriya ya yi, wanda shugaban na ayyanar da cewa ba ya yi ne wato don ya tsangwama wato talakawan ƙasar ko.
Ko kuma ya cutar da talakawan ƙasar ba, sai dai yayi ne domin tabbatar da wato ingantaccen wato tattalin arziki da kuma wato rufe dukkan wata badakala ta wato cin hanci a kafatanin ƙasar. Sai dai kuma idan ka duba za ka ga cewa babu shakka wannan janye tallafin man fetur da shugaban na Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya jawo cece-kuce, kuma yana daga sanadiyyar irin abubuwan da ya jefa wato ƙasar na tsadar rayuwa da kuma wato hauhawar kayan abinci da kuma hauhawar man fetur. Wanda babu shakka har ta kai ta kawo wato talakawa na iya ajiye wato abubuwan hawansu, walau babur walau mota, domin irin tsadar da man fetur ya yi a ƙasar ta Najeriya, wanda wasu na iya kasa wato saka man fetur domin amfani da wato baburansu a ƙasar ta Najeriya, wanda ta kai ta kawo wato suka dinga ajiye wato baburansu saboda babu kuɗin da za a sa ga tsadar wato wannan mai da ake fama da shi a ƙasar ta Najeriya, wanda kawo har yanzu batun yana nan yana ƙaruwa tsakanin man fetur ɗin, wanda a yau za ka ji shi ya hau, gobe kuwa za ka ji shi ya sauka, wanda talakawan ƙasar a koda yaushe na fatan wannan mai ya sauka. To dai ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a cikin labaran namu na daren yau. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu.